Mausul a ƙarshe zai mana bayani, akwai allazina, akwai allazi, akwai allati, akwai allazani, kamar ce wallazani ya tiya ni haminkum.
Ya ce ne minkum ƙwarai kuwa.
A nan gurin in ka sa ido a wannan karatun zaka fahimta wani abu. A can gurin wallazani ya tiya ni, akwai allatani, akwai allati, akwai allazi, akwai allazina, duka akwai ma, akwai man, dukkan su ismul mausul ne, kuma kowanne da irin ma'anar da yake bayarwa a larabci da irin nunin da yake yi. Yace al'amsalatu, ga misalai. Idan na ce da larabci galabtu lazi galabani, na rinjayi wanda ya rinjaye ni. To allazi ɗin nan yana nuna min ma'ana guda biyu. Na farko mutum ne, abu ne guda ɗaya, ko da ba mutum ba ne. Abin nan guda ɗaya kuma yana nuni akan usulubinsa, alaƙarsa da namiji. Bayan haka kuma baya nuni akan suna wanda za a raɗa liman ya ce Allah ya raya allazi. Kamar waccan aya da suke rashin adalci, za mu zo kan inda za mu yi magana a kanta. Ya ce safartu, haka yake ko? Safartu lati kanat indana, wannan da take a wajenmu ta yi tafiya.
Safaratin lati.
Safaratin lati, safartu ni ne kenan. Safaratin lati kanat indana, wannan da take a wajenmu ta yi tafiya.
Kana
Duk bahaushe ya san ina magana da zunzurutun mace ɗaya tal.
ƙwarai ƙwarai.
Macen ɗaya na to ya sunanta?
A'a, ba a magana sunanta.
Ba za a samu suna ba.
Mm.
Hararar lazani kana musafiraini, waɗannan biyun da suka kasance masu balaguro sun zo.
Oh,
To guda biyu, akwai mace da namiji za su iya kasancewa, akwai mace da mace za su iya kasancewa, akwai namiji da namiji zai iya kasancewa. Wannan lazanin suwa yake magana da su?
Maza.
Maza guda biyu.
Mm.
To can kuma aka ce wallazani ya tiyani haminkum, yi fassarar da duk ake yi a tafsiri.
Mm.
Wallazani ya tiyani haminkum, duk yi fassarar da ake a tafsiri.
Kawai an yi matsalar da ake da tafsiri.
Eh, wallazani. Eh, ai ka san ta. Wannan harkar ta.
Wannan turmin ba zan yi wa malam gaya ma gaskiya.
To kaga shine babban matsalar da ake samu.
Na'am.
Ai ya ƙyale shi kawai ya
Ai sake kira zai tun da ɗagawa kai.
Ƙara kira dai.
ƙyale shi kawai ko ya kira a bashi.
To wannan shine makasudin sa idan mu waccan aya za mu samu wani bayani mai faɗin gaske na fahimtuwa a ciki.
Gaskiya.
Ja'atil lattani, su guda biyu matan sun zo, taskunani a mamana, wanda suna zaune a nan gabanmu. Da waccan aya ta zo ta ce wallan zani ya tiya ni haminku, sai aka ce mazinata ne guda biyu. To yaya kai kake sukan masu Qur'an da larabci, kai kuma ƙarshen ba gidaje kenan a larabci. Kuma ka zo nan ka ce nan ne ba a sani ba, shi yasa ba a san larabci ba. Wallazani da wallatani, kaga duk wanda ka tambaya in dai ba mai karatun Qur'ani na ka'ida ba zai ce maka babu hukuncin luwaɗi a Qur'ani. To wallazani da suwa ake magana?
Maza dai guda biyu.
Maza guda biyu
Ƙwarai kuwa.
da su ake magana a gurin.
Kuma ya tiya ni hamin.
Ya tiyani haɗin kan me suke zuwa su yi? Sai ka duba ba alfasha. In an same su me za a yi?
A azuhum.
To sai kai fassara hukunci. Ja'atil lattani, ya ce mata biyu sun zo taskuna ne amamana, uhibbul ladina allimuni, ya ce ina ƙaunar waɗanda duk suka ilmantar da ni. To allazina waɗannan suwaye?
Jam'i ne na malamai.
Jam'i ne na mutane ko? Duk wanda suka ilmantar da ni sun shiga ciki ko ba su shiga ba?
Mm. Sun shiga.
Sai Qur'ani ya ce fawailul lillazina, sai aka ce Yahudi ne.
Kuma yaktubuna alkitaba.
To duk larabcin duniya lillazina ko baya ɗaukar Yahudi, yana ɗaukar wannan da yake wannan aikin, kowaye shi,
Ko waye ne. Ƙwarai kuwa.
kowaye shi yana ɗaukar wannan. Wannan shine manufar yin karatunmu. Ismul mausul ɗin nan wato takaita muke yi, amma yana da ma'anoni bayan waɗannan masu wayar da kai a cikin Qur'ani. Sai na ce ra'aytul lati wallati yatina alfahishata min nisaikum, duk ba a waccan aya bace ne bayan wallan zani ko?
Ya sahiyata. Mm. Ya nan ne.
To wallati su waye?
Ƙwarai kuwa. Mata.
To a duk wanda zaka tambaya akwai hukuncin maɗigo a Qur'ani, zai ce babu. Kuma gashi can akwai wallati yatina alfahishata min nisaikum fasidu alaina arba'atan minkum fa in shadu fa amsikuhunna fil buyuti.
Fasahidu alai arba'ata fa in shahid sai ku hunna fil buyuti hatta yatawaffahunna.
Hunna suwaye?
Mata ne
Kaga mun samu maɗigo da luwaɗi da hukuncin da za a yi musu a Qur'ani.
da kuma na mazina.
Amma yi shiru ka ce wai Qur'ani ya magana yan maɗigo, ya za a yi musu hukunci ka je?
A wannan ai sai ka koma sunna kuma.
Na kun shi mu yan sunna.
Kaga ya ce ra'aitu lati yashtagilna, saboda zunzurutun mata yake magana.
Ƙwarai kuwa.
Yace na ga matan nan waɗanda suka shagala fil masna'i a wajen aikace aikace. Sai ya ce a hasin ila man ahsana ilaika, yi ƙoƙari ka kyautata wanda ya kyautata maka. Ina ismul mausul a gurin?
Ila.
Ila kuma a nan kai
Man ne.
Man, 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 man.
karatun? Sai dai a gaban ma'aisha kai, amma ba nan ba dai.
Ƙwarai kuwa man.
Man ɗin shine ismul mausul.
Na.
Bambancinsa kuma mai nisa ne da ismul mausul allazi da allati da allazina da allatani da allazani. Shi kuma yana da bambanci mai faɗi. Kuma ina jin ƙila a tuna mun zo ƙarshe bai yi ba zan yi bayanin. Yace la ta'kul, kar ka yadda ka riƙa cin mala tastadi'u hadmahu, abin da ba za ka iya cusa shi a ciki ba gaba ɗaya. To akwai ismul mausul a nan gurin? Ina yake?
Ma.
Ma ligairil aqil kenan. To shi ma ya bambanta da sauran. Sai ce in baka gane inda aka dosa ba, Albasu ga bincike a cikin karatun. Ya kafina, ya ce ai ya ishe mu ma an nastawfiyal bahasa, mu cika ma binciken mu fi misalin wahidin, a misali ɗaya tal. Ya isa ai ma misali ɗaya ka gano. Ana zan an yi ɗayan a gane. Ya ce li na fahama, dan mu fahimci minhu wannan misalin daga baqiyatul amsila, sauran misalan guda ɗayan ma ya isa. Ya ce kuzul misala, ɗauko misalin al'awwal na farko da ya ce galabtul lazi galabani, tajidu za ka samu anna kalimatan lazi, kalman nan ta allazi ismun suna ne. Ya suna mai sunan?
Ba wani.
Sai wanda ake magana a kansa. To kuma kai ka ce mana lillazi na Yahudi ne. Haka ƙarshen gwaranci kenan ai. Ya ce suna ne, amma fa iza akatta wahadahu, in ka ɗauke shi shi kaɗai, la ya zaharu minhu al-maqsud bihi, abin da ake nufi da shi ba zai bayyana ba. To tunda Yahudi ne, in nace lillazina sai in fassara shi da Yahuda. To kama ka saba wa yaran kuma gaba ɗaya baya bayyanuwa shi kaɗai sai ka haɗa shi. Yasa aka ce mai al-ismul mausul, suna wanda ake wa joni ya da ba da ma'ana. In na ɗauke shi shi kaɗai na ce kai arama allazina, na ce waɗanda, sai na shiru.
Kai.
Me ka gane?
Ba abin da zan gane, sai ka faɗi aikin da suka yi gaskiya ko ma me tukuna.
To lillazina yakatubuna shine yakatubuna aikin. Lamiri mustatir fihi jawazan taqdiruhu huwa a'idun ilal, haka zai dawo kan abu. Babu wani lamiri mustatiru shi yana kiran sunan mutane ne?
Baya kira.
Baya kira sai wanda suka yi aikin.
Ƙwarai ko dai.
Yanzu nan muka yi shi a lamirin mustatir a baya ko?
Mm.
Shi baya kama suna. In ya ce waɗanda suka yi kaza, yanzu zai ce allazina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani kuma tare da aiki na gaba, to wani kabila ne?
Sai dai faɗi aiki.
Ai allazi ne ya kawo. Sai ce fa wailul lillazina yakatubuna, ya kawo allazina kuma sai ka ware kabila ka ce su ne. Kaga wannan ai rudu ne a cikin harka ai.
Ai roɗo gaskiya.
Walakin al jumla, sai dai ita jumla allati ba'da huwa da take biyo bayan, wa hiya galabani, ita ce galabani, kaga tu'ayyinahu tana nuna shi, wa ta'rifahu tana sanar da shi lissami ga mai saurare dan ya gane. Ya katubuna ita ke sanar da kai lillazinan nan dan ka gane su ne kawai ake magana.
Mm.
Yace fa kalimatul lazi, kalmar lazi da muka misali da ita ma'arifa ce. Ma'arifa ce ita, ba wai ni kira ba ce.
Ƙwarai.
Idan ya zama allazi ma'arifa ni kira ne, ko allazi ne ya zama ni kira ne, to kuma zaka samu rudu a cikin Qur'ani. Ashe kaga allazina amanu, waɗanda suka yi imani, ma'arifa ne, iya masu imani ake magana. Allazina kafaru ma'arifa ne, iya arna ake magana.
Ƙwarai.
To shi yasa ya ce a nan dole ta zama ma'arifa bi sharɗin, amma akwai sharaɗi. An tuwassala, a jona ta bi jumla taliya, jumla taliya mai biyo ta ƙudda ƙud, bamba tu bamba, taliyatan laha mai biyo ta, tuwaddihul murada minha, wadda za ta fayyace maka manufar tata.
Lahab.
Walizalika, dan haka tusamma kalimatul lazi, ake ambatan kalmar lazi isman suna mausulan wanda ake wa joni. Wa tusamma jumlatul mawdu muwaddaha, aga ambatan jumla wadda aka fayyace ta li ma'anahu, dan ta ba da ma'anarsa sila, ita ce sila din. Wai za ta ammalta silata, idan kai la'akari da sila din fi misalina, a misalin mura'aita, zaka ga ana tastamilu ala bamirin, ta ƙunshi lamiri mustatiru, ka gan shi ko?
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Boyayyen lamiri ya udu alal mai alal ismul mausul. Fawailul lil ladzina yaktubuna lamiri fi mustatiru fihi jawazan taqdiruhu aidun ila allazina, zai dawo kan waɗannan dai kawai duk wanda suka yi aikin.
Sai ce walizalika, dan haka yusamma hadha lamiru aidan, yasa ake ambata wannan lamiri mai kome, dole yaktubuna zai koma kan allazina. Yaktubuna ko in ka ce Yahudi ne, to ba a da larabcin a duniya, kai ka kirkiri shirman ka kawai. Wai za ba hasta in ka sake bincike fil kalimati, a kalmomi na allati fil amsalati sabiq baqiya ne ko a sauran misalan da suka rage, wahiya allati wallazani wallatani wallazina wallati wa man wa ma wasalat ila annaha ma'arifa, dukkan su ma'arifa ne. Wa innahu la yatimmu ta'rifuha, amma ta'arifin su bai cika illa bil jumla, sai fa da jumlar nan almuttasila biha, wadda ake jona su da ita.
Fahiya.
Fahiya lizalika asma'un mawsula, suna ake kira ismul mawsul.
Na'am.
Wai za rajata ila al-amsalati marratan ukhra, idan ka koma zuwa ga misalan kashi na ƙarshe, adrakata bi sahulatin, zaka gano cikin sauƙi annal asma al mawsula, ashe sunaye da ake wa joni da wata kalma, ba'dha yakunu lil muzakkari, wasu suna magana tsagwaran maza. Yanzu zai fara karatun kenan.
Ƙwarai kuwa.
Wa ba'dha lil muannasi, wata tana magana tsagwaran namiji zalla, wata na magana tsagwaran mace zalla.
Ƙwarai.
Walil musanna, wata tana maganar tagwaye bi nau'aihi, nau'o'insa, ko dai biyu maza ko biyu mata. Walil jam'i, ko ta kawo taro bi nau'aihi, da nau'insa, ko taron maza ko taron mata, shine bi nau'aihi din. Wa ra'aita, zaka ga annal mausulina, wato jimloli da aka mausulina ko mausulaini, mausulaini, jimloli da aka jona guda biyu kamar man wa ma, kaga ya fito maka da su, dama na ce sun bambanta da sauran.
Na'am.
Zaka ga salihani li kulli hali, masu inganta ne a kowane yanayi, min al ahwali sabiqa, na yanayin da aka gabatar, gaira annaman, sai dai fa ban da man, ita kuma ta ware mata ban ma din a nan gurin, domin ita ta dullu alal uqala'i, ta ne maka nuni akan masu hankali, wa ma ita kuma ma ta dullu ala gairil uqala, tana magana akan abin da bai da ƙwaƙwalwa mai hankali.
Lalle.
Yanzu da suke cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma, da ce aka litubayyana lin-nasi man, to da mutum ne aka turo shi zai tsara addini, da shi zai tsara addini.
Bayyana linnasi ma.
To da yake ba mutum ba ne, Qur'anin ake magana, shi yasa wancan ai kaga ya ce wai ma ɗin nan wacce ce umum da man da ma, yana so ya tafiya da tunanin muna so mu fito da gaskiya, yana so ya kawo wani rudani a ciki. To yaushe zaka biye shiga inda ake dosa? Maganar da take yi ta littafin kaɗai take magana, ba maganar mutum ne ke faɗin wani addini ba bayan na Allah kawai.
Lalle.
Alƙa'idatu salisa wa samanun, ƙa'ida ta 83. Al-ismul mausul ɗin nan to suna ne, ismin suna ne ma'arifa fa, ya ta'ayyana al-maqsud, wanda yake nuni ya tantance abin da ake nufi minhu da shi, bi jumlatin, da jimlar da ba'dahu take biyo bayansa, ita ake tusamma, ake kira sila din. Alqaidatu rabi'a wa samanun, ƙa'ida ta 480, yajibu, ya wajaba an tashtamilal silata, ka dunkule wannan wato joni na ismul mausul ala zamirin yaqudu, akan lamiri wanda zai dawo al mausul akan abin da aka jona din, ya samma a'idan, shi ake kiransa mai kome baya. Yana magana akan duk abin da ya zo bayan allazi na zaka mai da shi kan allazi kawai.
Na'am.
Misali idan na ce allazi ja'a, ja'a nan zai dawo kan allazi. Allazi qara'a, qara'a nan zai dawo kan allazi. Ina jin an gane.
Na'am.
Yawwa, to duk abin da ya zo bayan allazi ko allazi ne ko dukka zai dawo kan wannan ne. Yawwa, to in ya dawo kan wannan, to shi allazi nan ba sunan mutane ba ne, ba sunan kabila ba ne, suna ne na gama gari, na duk wanda ya aikata abin da ya biyo bayansa shine kawai ake magana akai. To sai ka ware kabila ka ce su ne.
Abinda ma suka ce ai yana jira ga wanda shi yayi abin.
Ne. To shi da ma kaka ne, kana ɗauke abin da zai biyo bayansa, shi kuma ya daina aiki. To shi kenan sai mu ɗauke ka tubuna mu ba allazina, sai ta yi aiki kan yahudu kuma. Alƙa'idatul khamisa wa samanun, ƙada ta 580, al-asma'ul mawsula hiya, ga su ya tato su gaba ɗaya. Yace allazi da muka yi maka magana lil muzakkari, lil mufradil muzakkari, na ƙwaya ɗaya ne kuma ƙwaya ɗayan namiji. Allati lil mufradatil mu'annasa, shi kuma na ƙwaya ɗaya ne amma mace. Allazani lil musanna, na tagwaye ne amma al muzakkar, mazaje tagwaya. Kaga wallazani ta fito maka kenan, zunzurutun maza ake maka magana gurin. Allatani lil musanna, tagwaye ne amma al mu'annas, su kuma tagwayen mata biyu.
Ba fa tagwaye na haihuwa ba, a gane fa.
Eh wallahi.
Yawwa, to ai.
Ma ta zo ita ma ga.
To. Sai wallati na mutum nawa? Kaga ya tina lamiri mustatir fihi jawazan taqdiruhu a'idun ila allati.
Gare ku.
Kaga allati li jama'ati zukur, allazina ne ba allati ba ne kai. Allazina li jama'ati zukur na taron zunzurutun maza. Wallahi li jama'atil inas taron zunzurutun mata. Wallahi ya isna minal mahidi. Kaga ba namiji a ciki, dan hukuncin ba na maza ba ne a wurin.
Gare kuwa.
Sai man lil aqili ta mai hankali ce mutulakan kai tsaye.
Kawai.
Ba wani je kana yi ka. Sai ma ligairil aqili mutlaqan.
Kai tsaye ni ma.
Nan darasin ya kare.
قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ.